Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, musamman ahlus sunna, ina ba ku haƙuri akan kalmomin da zan ambata, kalmomin da zan yi amfani da su da yawa daga cikinku ba za su ji daɗinsu ba. Amma ku yi haƙuri, magana ce ta gaskiya. Wato, ni dai ban san dalilin malamanmu na sunna ba akan ɗaukar hoto da suke yi tare da su Abu Jahal, su Nasiru Ado, ɗaukar hoto tare da su Junaidu, fajiran mutane, fasikan mutane, waɗanda suke zagin Allah, su zagi manzon Allah, su zagi addinin Musulunci, masu cin mutuncin Allah, su ci mutuncin manzon Allah, su ci mutuncin addinin Allah. Waɗannan mutane ba abin da suke yi sai yaƙar addinin Allah, sai tabbatar da shirka a doron ƙasa, sai yaƙar ingantacciyar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da suke sai tabbatar da shirka da tabbatar da kafirci da tabbatar da bid'a a cikin al'umma. A ko da yaushe suna zagin malamanmu, suna zagin aƙidarmu, suna zagin manhajinmu, ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu. Mutanen nan wajibi ne mu ɗauke su a matsayin maƙiya, amma abin mamaki sai ka ga bijimin malamin sunna irin Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami, ko kamar irin Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyoyin ahlus sunna na Afirka gaba ɗaya, ko kuma irin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko kuma Prof. Sheikh Prof. Isa Sheikh Prof. Mansur Isa Yalwa da malamai ire-irensu, sai kaga sun zauna suna yin hoto da su Junaidu. Ban san meye fa'idan haka ba, ban san meye amfanin malaman sunna su zauna su riƙa ɗaukan hoto tare da su Junaidu ba. Malami wanda ko da yaushe yana karantar da addinin Allah, yana yaɗa addinin Allah, yana karantar da aƙida, yana karantar da sunna, yana ɗora mutane akan hanyar daidai. Amma abin mamaki sai ka ga ya zauna ya ɗauki hoto da irin waɗancan fajiran mutane, fasikan mutane, maƙiyansa, maƙiyan addininsa, maƙiyan aƙidansa, maƙiyan manhajinsa. Yanzu abin mamaki, za ka ga a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami ya ɗauki hoto da su Abu Jahal. Abu Jahal ɗin nan ya ci mutuncin Allah, ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci mutuncin malaman sunna irin su Imamul Bukhari, ya ci mutuncin shi kansa Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya zagi Pantami, ya ci mutuncin Pantami, bai raga masa ba. Amma abun mamaki sai ga Pantami tare da Abu Jahal. Abu Jahal ɗin nan zindiki ne, fajiri ne, munafuki ne, mutumin banza ne, ba abin da yake sai yaƙar addinin Allah. Amma sai ga Pantami ya yi hoto tare da shi, ya yi hoto tare da Nasiru Ado Musa, ya yi hoto tare da Junaidu, ya yi hoto tare da Boka Mai Ɓarota. Abin takaici, ina faɗa zuciyata tana jin ba daɗi, ina jin takaici a zuciyata. Ban san dalilin malamanmu ba akan yin haka, amma ni dai na san Allah maɗaukakin sarki ya hana mu yin tarayya da irin waɗannan mutane, ya hana mu. Me yasa ma idan ta kama dole sai an gaisa? To a gaisa mana, ai ba sai an yi hoto an yaɗa wa al'umma ba. Wannan hoton yana da manufofi masu yawa, akwai makirci da zagon ƙasa a cikinsa. Akwai ɗalibai ahlus sunna da ba su gama fahimtar sunna ba, suna buƙatar a yi ta renonsu a koda yaushe. A lokacin da suka ga wannan hoton za su ɗauka cewa matsalan da ke tsakaninmu da waɗannan mushrikan ba wata matsala ba ce. Za su ɗauka cewa matsalan da ke tsakaninmu da waɗannan fajiran zindiƙan ba wata matsala ba ce. Su ma sai kaga sun fara sauraron su, daga nan sai su ɗaliban wataƙil in ba Allah ya tsare ba sai su faɗa hanyar halaka. Za ka ga mutane da yawa suna sauraron Junaidu. To wannan yana da alaƙa da Mu'amalar malaman sunna da Junaidu ana yaɗawa. Ɗalibai ba kowa ya fahimci me ake nufi ba. Dole sai wanda ya zurfin karatu, wanda bai yi karatu mai zurfi ba, bai fahimci aƙida ba, to zai ɗauka cewa wannan hoton da ake da Junaidu ko da Abu Jahal ko da Nasiru Ado Musa ko da wani irin boka mai ɓarota, sai ya ɗauka ba wata matsala ba ce. Sai ya ɗauka mutanen nan matsalan da ke tsakanin mu su ba wata matsala ba ce mai girma. Kaga wannan hoton yana da matsala. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina, ya ce ya la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu'amala da, wato ya hana mu irin waɗannan mu'amala da waɗanda ba masu imani ba. Malamai sun tsawatar da mu, sun tsoratar da mu akan cewa ba a amincewa ɗan bid'a, ba a zaunawa guri ɗaya tare da ɗan bid'a. Kar ka faɗa wa ɗan bid'a sirrinka, kar ka girmama ɗan bid'a, ba a girmama ɗan bid'a. Wannan duk shine manhaji na malaman musulunci da suka gabata a salafus salih. Amma malamanmu sun fi mu sanin haka. Shine abin yake ɗaure min kai. Ni ban san dalilin malamanmu na yin irin wannan mu'amalar da su Junaidu ba. A sannan wai ina babin alwala'u wal bara'u? Shin alwala'u wal bara'u sun zama ƙauyanci yanzu? Yanzu an waye, an yi watsi da alwala'u wal bara'u kenan? Da kayi magana sai a ce talauci ne ke damunka? Kenan waɗanda suka yi alwala'u wal bara'u da suka gabace mu, su ma talaucin ne ya dame su? Allah ya sauwaƙa. Saboda haka magana ta gaskiya, malamanmu duk da cewa mun san ba ma'asumai ba ne, muna roƙon Allah ya gafarta musu kuma ya sa su gane su faɗaka. Abin da ya kamata malamanmu su gane, wai me yasa su Abu Jahal, su Junaidu ba sa yin hoto da kowa sai su malaman namu? Akwai malamai da yawa da suke tafiya daga Najeriya, amma me yasa su Junaidu ba sa yin hoto da su? Me yasa su Abu Jahal ba sa raɓan su? Sai malamanmu kaɗai, sai malamanmu kaɗai. Shine abin tambaya. Ka taɓa ganin sun raɓi wani malami wanda ba namu ba? Su dai su yi hoto da malamanmu. Ashe ya kamata malamanmu su gane cewa akwai makirci a cikin wannan lamari. Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙa.